Harka ko in ce na sana'ar gyaran babur a can ƙasar Togo da ka baro da kuma nan ƙasa Najeriya?
Gaskiya da abin da za a ce maka, Najeriya ta fi ci gaba gaskiya. Duk da su can ana kawo tourist ɗin babura direct daga port, a fito da su, a zo mai musu service, a waye, a seta su, a bayar da su, a sissiyar da su. To amma gaskiya ni na fi jin daɗin aiki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya gaskiya.
A ko dan kawai gida ne?
A'a, ba haka ba ne. Ai Najeriya shakundinci. Shi Nura. Saboda ko hawan da za ka yi wa babur a wannan ƙasar, tsakani da Allah, a sauran ƙasashen nan baka isa kai ba, ba za su baka dama ba. In ka hau titi kai musu wani kuskure, nan da nan za ka je ka a wurin 'yan sanda.
A hannun jami'ai kenan.
A hannun jami'an tsaro.
Akwai doka da oda.
Akwai doka da oda. Dan ko ni kaina sun sha kama ni.
To baka ganin wannan naƙasu ne ga ƙasar mu Najeriya?
To, za a iya ce mai naƙasa amma
Ya kamata ce mu ma muna da wannan doka da odar, ana bi yanda ya kamata.
To amma kuma ai duk na ƙasar mu mun fi su. Saboda su kaga mu nan, kafin ka ga mutum ya sha barasa ya yi zo ya yi ɓarna, gaskiya da wahala. Amma su can akai akai za ga mutum ya kana kan babur ma sai wani ya banke ka da mota. Kuma mutum ya banke ka da mota, in dai har ɗan ƙasar ne, ba abin da za a yi.
To kaji.
Kawai sai dai za a ɗan tsare shi.
Akwai wani gata kenan da yake da shi na daban.
Na musamman, tun da shi ɗan ƙasa ne. Kuma su ka san barasa ba doka ba ce a wurinsu.
To kaji.
Su gani suke lafiya launi kawai, ba matsala. To amma ka ga mu nan yanzu, waye ya isa ya hau mota ma ya zo ya banke ka da mota kana tafiya a abun hawa? Ba zai yiwu ba. Kaga shi yasa.
To madalla Habibu, muna godiya. To ban sani ba Malam Abdullahi, ko kai ma kamar yadda Habibun ya mana bayani, haka kai ma abin yake a naka ɓangaren? Shin bayan ana cikin sana'ar aka yi aure ko kafin a yi sana'ar?
Gaskiya ne. Sheikh Malam Nura, gaskiya ne, kafin a yi aure aka fara sana'a. Ana yi, ana yi, amma dai ina ganin ba zai wuce shekara ta 2008 na fara koyar aikin tela da. Ina yin aikin tela, na fara ina yi, ina yi, sai na ga kai, al'amura na teloli, saboda mai gidana muna tare muna aiki, sai in ga idan an zo karɓar wannan ɗinki ba a ɗinka ba, ana ta wuru-wuru, an rasa inda za a sa kai. Sai na ce kai, gaskiya ba zan iya ɗaukar irin wannan nauyin a kaina ba. Sai na tashi na ce gaskiya gara in nemi wata sana'ar in canza. Inda na ga ga yadda irin wannan harkar take kasancewa, alƙawarin muna yi amma dai da wuya mu iya cikawa. Duk wanda ya kawo ɗinki sai mu ce masa ya je sati ya dawo. Wannan ya kawo, an ce mai sati, mun zo kuma satin nan daidai ne. A yau idan mutum 10 suka kawo mana suka ce mun ce musu sati, kuma ba lallai ya ɗinku ba.
Wato saɓa alƙawari ne yasa ka haƙura ka canja sana'a.
Yauwa, gaskiya shi ne. Shi ne ya sa na ce gara in koma ɓangaren in koyi gyaran mashin. To shi ne Allah ya taimake ni na zuwa na nemi mai gidana, shi ne Musa Waya. Shi kuma ainihi a Fagge ya koyi aikinsa, ya dawo shi ma daga can Allah ya dawo da shi Ciranci. Ya zo a nan kuma Allah ya ajiye shi yana yi, yana yi, har Allah mu ma ya kawo mu gurinsa muka koya.
To da ka koyi wannan sana'a sai kuma ka ƙware a fannin wato wayarin.
Gaskiya ne, dama shi yana aikin inji da wayar. To da muka zo muna yi, muna yi, muna taya shi ana ɗan taɓa injin, to da kuma Allah ka san shi in ya tashi sa bawansa basira sai ka ga inda ya fi karkata sai ka bi nan ɗin. To kawai sai muka tsaya iya ɓangaren taɓa wayan, muka haƙura da taɓa inji. Shi ne abin da ya faru.
To dama tun da harka ta koyo dama akan fara ta wani guri, daga baya sai a tsinci kai a wani wajen.
Sai a juya a koma wani
A bayananka na farko ɗazun nan kafin mu je ga Habibu, ka ce a masana'antar ku kuna yin waɗannan aikin gabaki ɗaya, kamar na duk dai abin da ya shafi gyaran babur har ɓangaren lantarkin.
Insha Allah.
A ina wannan masana'anta take?
Masana'antar mu tana nan daga daidai babbar gada da aka yi mana ta hanyar Panshekara. In ka gangaro ƙasa kaɗan, akwai wani guri da ake ɗora motoci ruwa. Idan Allah ya kawo lokaci kuma ana sai da karas. To insha Allahu muna nan kusa da kafintocinmu da Yunusa da Ishaq suna nan kusa da
Idan na kan titin Panshekara kenan ko titin Dorayi?
A'a, kan Titin Jafar Road.
Sheikh Jafar Road.
To, titin Ɗorayi kenan dai da Hausance. Yawwa. A to, wannan guri kuna ku kaɗai ne ku biyun nan kuke sana'a ko kuna da yara da suke aiki a ƙarƙashin ku?
A muna da yara da yawa kaca-kaca bayan waɗanda ma muka yayyaye suka koma wasu ɓangarori da yawa su ma.
Kuma su ma idan zan tambayi Malam Habibu, Malam Habibu, a wannan guri aikin da ake iya babur kawai mai ƙafa biyu ne ko kuna taɓa mai ƙafa uku?
Eh, gaskiya da ina taɓa mai ƙafa uku. Daga baya na ga gaskiya ni gwara in koma kan mai ƙafa biyu kawai. Sai na koma kan mai ƙafa biyu. Yanzu dai shi nake taɓawa. Kuma mai ƙafa biyun ma sai na ware. Na ce ni in dai ba roba roba ba, ba wanda zan taɓa. Gaskiya yanzu ba wanda nake gyara sai mai ƙafa biyu, kuma roba roba dangin su moto bi, lifan, su dai nake gyarawa.
Na'am.
Gaskiya.
To Habibu, idan za mu zo batu, tun da batu ake na soyayya kuma wannan shiri na Ƙoramar Masoya ne.
Na'am.
Sannan kuma ka ce kana cikin wannan sana'a ka yi aure. Ya ka sha fama ko gwagwarmaya yayin neman auren?
Ka tuno min da rayuwar baya kenan.
Na'am.
Gaskiya Shehu Nura, a lokacin da nake neman auren nan na sha gwagwarmaya.
Me yasa?
Saboda ƙawayen amaryar can suke, to ke me zaki da mai gyaran babur? Duk sana'o'in garin nan ma a ce a rasa sana'ar da yake ma sai gyaran babur. Sai ta ce ita ta je ta gani, ni take so, ni za ta aura. Na ce to, haka dai aka yi ta fama, aka yi ta fama. Na je yau, in je can, in je can, in na je ta ƙi fitowa, in na je ai wane ne, a haka dai ana ta gwagwarmaya. Na gaya ma Allah ya yi dai mata aure na ce. Sai gashi Allah ya haɗa mu aure da ita, aka ɗaura aurenmu muka tare.
Baka taɓa fuskantar wata tsangwama daga ɓangaren ta ko ɓangaren iyaye ko 'yan uwanta ba?
A gaskiya.
Baya ga kushe na ɓangaren ƙawaye.
Gaskiya sai san barka. Iyayenta sun karɓe ni hannu biyu. Idan in na gaya ma yanda muke da surukata, wallahi yanda ka san ko mahaifiyata, ba na iya yin mu'amala da mahaifiyata kamar yadda nake mu'amala da surukata.
Na'am.
A nan ɓangaren na sami.
To a lokacin ana nema a shiga daga ciki. Ita wani lokaci na san duk da dai kafin a je sai an je an tsaftace jiki.
Na'am.
Shin ma in fara a naka sana'ar a ɓangaren ka akan yi irin wannan dukun-dukun ɗin da ake yi?
A sosai ma kuwa ana yi.
Na'am.
Dukun-dukun sosai ma ake yi, zan za ka yi maiƙo sosai. Idan suturar mu da kake gani in muka sa ta ba ta wuce wata 2, ka canja sabon kaya saboda maiƙo da za ka ringa ɗauka. To wannan maiƙon da yawanci 'yan matan wannan ƙawayen nata suke gani a jikina, shi yasa suke ganin bai dace ma Ya za a yi zance a haka shi?
A haka kake zuwa zancen? A to ai shine abin tambaya.
Amma abin nufi, tunda kusan unguwa ɗaya ne,
An saba ganin ka.
Za ta saba gani na a haka. Ko jifa jifa ne za ta ringa gani na.
Na'am.
Duk da lokacin da nake saurayi gaskiya ɗan gayu ne ni tsakani da Allah.
Ashe kenan idan za ka je, kafin ka je sai ka cancare.
Ai ko ban cancare ba, kayan da nake sawa a jikina ma ina siyan kaya ne waɗanda za su bi jikina yanda ya kamata. In ka ganni ba yabo ba fallasa.
Na'am.
Sana'a dai nake yi amma kuma kayan jikina masu kyau ne.
Kana nufin kenan akwai lokacin sana'a, idan lokacin ya wuce in an ganka ba za a shaida ka ba?
A ba za ka shaida ni ba.
Na'am.
Idan bari mu baka wani labari ma tsakanina da ɗan nefa.
To fa.
Ɗan nefa ne na je na koma na kai yara gida da rana. Na dawo da su daga makaranta. Kawai sai muka ci karo da ɗan nefa a ƙofar gida. Sai ce mun kuɗin wuta ya zo karɓa. Na ce to. Na ce bani account number, sai ya bani, sai na sa masa kuɗi. Sai ya bani wata 'yar takarda ta KEDCO. Ya ce gobe zai dawo ya kawo mun wannan bill. Na ce to Allah kai mu. Da safe da ya dawo sai ya ƙwanƙwasa gida. Yana buɗe ƙofa na fito sai na ce masa kai ne ɗan nefa? Ya ce eh. Na ce to bani takardar. Sai ce shi alhajin zai bawa. Na ce waye Alhaji kuma? Ya ce mai gidan. Na ce waye mai gidan? Na ce ai ni ne mai gidan. Ya ce wai kai na gani jiya da rana? Na ce ni ne mana.
To fa.
Ya ce amma wallahi jiya da na ganka, yanda na ganka yau ɗin nan ban gane ka ba. Dan na ɗauka gaba ɗaya yanda kake rayuwar nan, a yanda kake da maiƙon nan a jiya haka kake da shi ko da yaushe. Na ce a'a haba. Ai in ka shigo gida kuma sai ka zama sarki.
Yawwa.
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 Turare can.
Yawwa.
Ko ina zama fes fes.
Na'am.
Haka ake buƙata.
Ƙwarai kuwa.
Ba ko da yaushe a ringa ganin ka kaca kaca ba.
Zan tambaye ka.
Ina jin ka.
Akan koma gida wani lokaci a gajiye, cikin kasala, kuma ga wannan maiƙon ko in ce dukun-dukun ɗin an tafi da shi. A lokacin wannan kasalar ba ta sa a ce an haƙura da wanka a ranar, saboda akwai wata da ta taɓa kira. Muna shiri, ina gabatar da wani shirin wani lokaci, ta kira ta ce in ya dawo daga harkar sana'ar tukubarsa, ya zo ita take dafa masa ruwa Amma sai ya ƙi yin wankan nan.
Inna lillahi wa
A haka za a kwana cikin baƙin, ta ce ita dai cikin baƙin ciki take kwana.
A dole.
Ta ce kuma a matsayinta na matar aure, wani lokaci aka zai nemi ya haike mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita za ta dafa mar ta kai mar, amma wallahi wani lokaci abin ne ba daɗi. To kaga ya ake fama, shin ba a jin wannan nawa ko kuma ya dai abin yake?
To gaskiya ne. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. Sabida ni dai daga ɓangaren iyalai, wani lokacin in dai har na fuskanci tashi na yayi, lokacin tashi na yayi, zan buga waya gida in ce lallai a nemi ruwa ma a dafa mun kafin in zo. Na san insha Allahu an sauke ruwan nan da na je, ba zancen wata kasala, zan samu ruwa mai zafi in wanka. Na tabbatar da idan na je na zauna da wannan kaya masu maiƙo, to ai ni ma duk abin da na zauna da su na ga gurin ya lalace, idan tana kasancewa tana goge wajen, tana sauran wawwanke wasu abubuwan da muke ɓata, nake ganin ai bayan ɗawainiyar da suke da yara mun kawo wata matsala gida.
A wato su ma iyalan sukan yi wannan hidiman?
Suna yi.
Su dinga ƙoƙartawa wajen abin da kuka ɓata a gyara.
Gaskiya ne. Suna yi. Hatta kayan aikin da mun dawo aka gani yasa ba za ma mu bar su su yi datti ba sosai, za mu bayar a wanke su fes, gobe mu sake fita da su fes, mu samu turare ma mu fesa
Ashe kenan kuna zamewa ababen alfahari a gare su.
A sosai.
A maimakon yadda wasu suke kokawa.
A gaskiya ne.
Shin
Ai, Sheikh Malam Nura, jama'ar tamu ne da yawa. Wani tun yana matashinsa in yana kan wannan aikin kafin ma ya auren. To ka gan ya kasance kamar da kace in an dawo gida akwai kasala, to idan ya zo ɗin zai yi kwanciyarsa bai wanka ba. To ka ga ya riga ya saba da haka, ko da auren yayi gaskiya in ba ya samu wacce take da ƙoƙari ba, to sai dai ba ya haƙuri a tafi a haka.
Malam Habibu, kuna samun kamar haka? Waɗanda suke da irin wannan nawa ko kuma ƙiuya na wajen tsaftace jikinsu?
Gaskiya akwai. Idan akwai yaron da ni da kaina na jawo shi na ce, "Wane, ya kake haka? Rigar jikinka ta ringa tsami in ka shiga guri, kai yanzu baka jin kunya kwastoma ya kawo ma aiki ya samu rigar jikinka tana tsami irin wannan?" Na ce ka gyara, bai dace ba. Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya muka yi baran-baran da wannan yaron.
A wato a wajen sana'ar ma ba ku yadda a yi dinga wannan ƙaurin ko bashin ba?
Ai ba daɗi.
Na'am.
Ai sai ka ɗauki wata cutar. Wancan maiƙo, wancan baƙin mai, ga warin gumi Ina da matsala.
jiki.
Ai indai mutum ya san lafiyar jikinsa ma, ai ba zai bari kayan jikinsa su yi dukun-dukun irin wannan ba.
Na'am. Kun taɓa samun labarin watakila gidan auren da aka samu rigingimu akan mai sana'a irin taku tsakaninsa da iyalansa?
Ina samu.
Na'am.
Dan dai ba a faɗa suna.
Eh, dama.
To amma kuma
in ka faɗa ma sai na ci taron ka.
Shi Nura. To amma matar ta kai ƙorafi. Da yake bayan wannan sana'a da muke yi, ka san akwai ƙungiyoyi da ake shiga.
Na'am.
To matar ta kai ƙorafi cikin ƙungiya, take cewa ita mijinta gashi ɗan ƙungiya ne. Gashi in ya fito sai ya ringa nuna cewa shi mai wanka ne, yana sa sutura, in za a je guri ya sa riga mai kyau ya fita. Ta ce amma ƙazami ne. Ta ce ita babban abin da yake damunta da shi ma ba zai tashi ma ya sallah asuba ba. Kuma sannan in ya tashi sai wajen 10 na safe sannan zai tashi ya yi sallah. Yana yin sallah zai sa kayansa ya fice. Zai sa kaya ka gan shi fes a waje. To amma fa a gidan nan ɗan duƙununu ne. Ta ce wallahi baya wanka. Ta ce ƙazami ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaji.
Ta ce baya wanka kwata-kwata.
Wato da aka kawo muku ƙorafin nan sai kuka yi ta fama, to ya aka yi?
Mun sha fama da shi. Muka jawo hankalinsa muka ce sallan nan fa da kake gani ka riƙe ta hannu biyu, tunda kai musulmi ne kuma matarka tana ƙorafi akan sallah. Ka san duk inda aka kai ka Baya ga ƙazanta ga kuma sallah ba.
Baya ga ƙazanta. To kana nufin ku masu ɓangaren wayarin kenan?
Mu duk Ka san mu muna da ɗan bambanci.
Ba ku kai ɓangaren wato ba ku kai ɓangaren masu aikin babur ɗin sosai, shiga cikin inji da sauran aiki. To kar dai, to yana dai jin ka, kar dai in ce taɓo shi za ka yi.
So yake taɓa mu.
To.
Ai ba taɓa gaskiya ce.
Haka kawai.
Duk wani mai taɓa waya ya san cewa ba zai taɓa duku-duku kamar mai taɓa inji ba.
Na'am.
Saboda wani ma in bai ga dama ba zai taɓa maka baƙin mai ba.
To.
Saboda mun kaga aikin mu da yake yana da faɗi, wani in ya ga aikin sa ya taɓa maka ɓangaren sa ya taɓa baƙin mai, zai ce sai dai ka je Bakanike ya kwance wannan ɓangaren baƙin mai, An wanke abin sannan kuma ya gyara ya je ya haɗa.
gurin wane. ya gyara.
Sannan kai sai ka yi naka na lantarki.
Yauwa, sannan kai kuma sai kai naka aiki, tunda dai waya ce. An san dama yi duk wanda yake taɓa waya fes za ka gan shi ba zai yi duku-duku ba.
To ka batun da muke, ka taɓa samun labarin wanda shi ma watakila ya rasa soyayyarsa da sanadiyar wannan sana'a?
Gaskiya wanda na san ya rasa soyayyarsa sai dai ɓangaren masu taɓa injin. Na san haka an samu.
Eh to shi ma dai Duk ana kan hanya.
Eh, saboda wani shi matan ma saboda tsabar matsalar da yake da ita, kamar yadda Malam Habibu ya faɗa cewa sallar bai damu da ita ba.
To kaji.
Wankan bai damu da shi ba. Yi wannan ma daga tashi ma kila in ba ran idi ba ma ya damu da wanka ne.
To ya kuke yi wajen saisaita lokutan ku? Dan na ga wasu kanikawan sukan yi sammako kuma sai a kai dare.
Gaskiya.
Yaushe kuke bawa iyalanku lokuta?
Gaskiya.
Ko kuna da ranakun hutu ne?
Gaskiya sai dai su yi haƙuri. Gaskiya ba mu da wani lokaci.
Ko in ce suna ma yi kenan.
Suna yi. Saboda mafi rinjaye mu kanmu idan mun fito ɗin muna tare da jama'a. Muna ta harkokin jama'a ne. Kaga kawai sai dai mu ce sai dai su yi haƙuri. Dan gaskiya lokacin mu idan mun dawo dai kamar idan da yake mu Allah ya taimake mu ma daga ɓangaren masana'antar mu. Har maƙota namu suna sha'awar su ga da wuri muke tashi mu wanke jikinmu mu koma gida ɗin. To wannan muke da time ɗin. Amma in ba wannan ba sai dai da safe kowa ya san muna da wannawa wajen fitowa don mu fita haƙƙin waɗannan abokan zama na.
Na ga kamar Habibu kana so ka ce wani abu akan wannan batu na bawa wato samarwa iyalai ko in ce iyali lokutansu domin su ma su mori mazajensu yadda ragowar ma'aurata suke.
Gaskiya ma Nura, wata nasiha na ɗauka ta mahaifina. A lokacin da aka ɗaura mun aure ina yaro ƙarami, aka ɗaura mun aure ban fi shekara 20 da ƴan kaɗan ba. Sai ya ce, "Habibu, zan ma nasiha." Ya ce, "Ka tsare gidanka. Kar ka bari kowane aboki ya ringa shigan ma gida." Na ce, "Na gode baba." Ya ce, "Abu na gaba da zan gaya ma, gidanka ya ishe ka yalwa." Na ce, "Na gode baba."
Na'am.
Tun da ya gaya min wannan kalmomin, ya ce gidanka ya ishe ka yalwa. Ya zama na cewar in ka baro gurin sana'arka to ka dawo gidanka ka zauna. To don haka fa nake shirya gidana idan na koma gida in ce a kawo mana abinci mu ci da yara mu zauna a yi wasa da dariya. Inda wuta mu sha kallo, in babu mu kunna inji mu more, sai mun kai ƙarfe 9 na dare sannan nake cewa to kowa da kowa ya tattara mu tafi a je a kwanta. Wannan tsarin shi muka yi wa gida. Muna zama kuma da safe idan aka wayi gari da safe in yaran sun tafi makaranta shikenan, sauran kuma na gidan a ɗan kula da su. Amma idan Asabar da Lahadi ce da yake suna ɗan hutawa a gida, to nan ne muke zama tun daga ƙarfe 7 na safe zuwa 9:30 muna nan muna hutawa a gida kafin kai su wata makaranta da suke zuwa ta Islamiyya.
Wato ana ƙirƙirar lokacin dai da za a ba su dama saboda dai su ma wato
Gaskiya sai an ba su lokaci. Shi ne ɗanka zai shaƙu da kai. Ya san cewar kai mahaifinsa ne.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu haka da zan koma gida da a ce ƙarfe 9 ba ta yi ba, zan same su ido biyu, to ji za ka gaba ɗaya unguwar ta ruɗe. Suna ta "Abba ya dawo, Abba ya dawo."
Na'am.
To kaga in yaro baya ganin ka yau da gobe ba yadda za a yi shaƙu da kai a matsayinka na mahaifinsa.
Na'am. Na'am.
Sai ya ringa ganin ma cutar da shi kake yi.
Na'am.
To amma in yana ganin ka yau ya ga ka siyo mai alawa, gobe ka siyo mai biskit, ka zauna kun yi wasa da dariya da shi, ya hau jikinka ya tsalle, ka sa shadda mai tsada ya taka ta tayi baƙi. Duk ba wani wannan ba ne ba, ai ɗanka ne.
Na'am.
Wannan lokacin da shi ake ba su gaskiya. Ni yawanci kwalliya ta ma in na yi a gidana take gani, 'ya'yana su gani su ce Abba ya dawo gida.
Na'am.